Yara biyu sun mutu, wasu shida sun jikkata bayan tashin bom a yankin Ƙofa Biyu da ke ƙaramar hukumar Konduga a jihar Borno. Shaidu a garin sun shaidawa wakilinmu cewa bom ɗin ya tashi ne bayan yara sun kawo shi gida bisa rashin sani. Sun shaidawa wakilinmu cewa yaran sun kawo bom ɗin a cikin gari ba tare da sanin hatsarinsa ba, sun ɗauka ƙarfe ne da za a sayar. Aƙalla gidaje 70 ne suka ruguje, wasu da dama suka lalace sakamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ya haddasa ambaliya a ƙaramar hukumar Malam Madori ta jihar Jigawa. Yankunan da ibtila'in ya shafa sun haɗa da Toni Kutura, Gandun Sarki, Gandun Bundugoma da rukunin gidajen Shagari Quarters. Bayan ruwan sama da aka kwashe sa'o'i da dama a ranar ya mamaye kwalbatoci da magudanan ruwa a yankin. Gwamnatin tarayya ta rage farashin jinyar ciwon ƙoda daga kimanin 50,000 zuwa 12,000 a asibitocin tarayya, ragin da ya kai kashi 76 cikin ɗari. Wannan sauƙin farashin ya samu ne bayan amincewar Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kamar yadda mai ba shi shawara kan harkokin sadarwa da manufofi, Daniel Bwala, ya bayyana a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin. Bwala ya ce hakan zai kawo sauƙin rayuwa ga dubban 'yan Najeriya da ke fama da cutar, wanda ke buƙatar yin jinya sau da dama a kowane mako. Irin makamai da takardun zaɓe da 'yan sanda suka kama a hannun wasu ɓata-gari 333 da ake zargi suna tada hargitsi a zaɓukan cike gurbi da aka gudanar a mazaɓar Tsanyawa da kuma Bagwai da Shanono a jihar Kano. Daga fagen wasanni, manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Saudiyya za su take wannan wasa domin neman gurbin buga wasan ƙarshe na gasar Saudi Super Cup a wasa biyar da ƙungiyoyi suka buga na ƙarshe. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Sunana Fatima Ali Umar nake cewa bisalam.